أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، حبيب إلهنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل وعلى آله الطيبين الطاهرين. Bayan mun karbi izini wurin sarakanmu masu daraja, muna kuma neman izini wurin ambassador da kuma president na Islamic University da kuma yayana Malam Ali da sauran jama'a culture council da sauran malumman Hausa, ga ɗan uwana kuma can Malam Sa'id. Wannan rana, kamar da aka gabatar da shi, rana ne mai muhimmanci, rana ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wasici kan cewa bayan shi Imamu Ali shi ne wanda zai tafiyar da lamarin musulmi. Hatta masu musun wanga rana sun tabbatar wannan ranar yana nan, amma manzon Allah abin da ya yi ne, kamar yadda Malam Abbas ya bayani, ya tara mutane ne cikin zafi, cikin rana, ya ce Imamu Ali masoyin shi, saboda bai yiwuwa a goge wannan waƙi'a wanda ya tabbata cikin tarihi. Shi wannan abin da manzon Allah ya yi ya ɗauko asali ne tun lokacin da Allah ya ce ma mala'iku su yi ma Annabi Adama mubaya. Allah na faɗi cikin Ƙur'ani mai girma: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Wai lokacin da muka ce ma mala'iku su yi ma Annabi Adamu mubaya, shi duka suka yi mai mubaya, shi Iblis. Don kaka zaci kamar Iblis shi ma yana cikin mala'iku. Shi Allah ya ci gaba ya ce, كان من الجن. Shi aljani ne, ba mala'ika ba. To amma gaban shi ce ففسق عن أمر ربه. Shi ya fita kan hanyar Allah. Shi sa farkon fasiki shine Iblis, shine wanda an ka ce ya yi ma Annabi Adamu mubaya'a, ya ce ba zai yi wannan mubaya'a ba. Shi aka ba shi suna fasiki. Shi sa shi ne imamul fasiki. Wannan mubaya'a da aka ce a yi mai Imamu Ali, tabbas waɗanda suke wannan wuri duka su yi mai Imamu Ali mubaya'a, suka tabbatar kamar shi ne wanda zai zama jagora. Wanda ya fara congratulating shi, kamar yadda maluma suka tabbatar, shi ne Umar bin Khattab. Shi ya zo ya ce, "بخ بخ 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 لك، أصبحت مولاي ومولى كل مسلم." Kamar yadda muke cewa cikin namu luga, congratulation. Babu shakka bai yiwuwa a yi mai Imam Ali congratulation saboda ya zama dan uwan Annabi ko ya zama masoyin Annabi. Don kowa masoyin Annabi ne, sahabai duka masoyan Annabi ne. Babu shakka wanga waki'a ya tabbatar kaman Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni a yi ma Annabi, a yi ma Imam Ali mubaya'a. Duk wanda bai yi wannan mubaya'a ba, sunan shi fasiki. Bisa wannan lokacin nan su duka su yi mai mubaya'a.
Cikin istilaha na Qur'ani akwai mu'mini, akwai kafiri, kishiyan shi kafiri. Sannan akwai kuma wani mumini, kishiyan shi ne fasiki. Allah na magana cikin Qur'ani mai girma, ya ce: "Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun." Duk wanda ya kudurci kaman Allah ɗaya ne, yayi shaida, ana ce mai musulmi. Sannan abin ya zauna cikin zuciyan shi, sha ce mai mumini. To babu shakka sahabai duka suna kan ma'anan mu'minai, kan wannan ma'ana, don su yi shaida su kuma imani, shaida munafikansu wanda ba su yi wannan imani ba. Amma duk wanda ya ce ya yi shaida, bayan haka nan kuma ya tabbatar da aiki, ya kudurta a zuciyarsa, sha ce mai mumini. Wanda bai yi wannan ba, sunan shi kafuri. Sannan kuma akwai wani mumini kuma kishiyansa ne fasiki. Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Wannan mumini ana hada shi ne, kishiyansa shine mai fasiki. Menene mumini? Wanda bayan ya yi imani aka ce ya yi sallah, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi azumi, duk abin da aka ce aka yi duka ya yi, to shi a ce wanga sunan shi mai sunan shi mumini. Wannan ba muminin farkon ba ne. Muminin farko ya yi imani, ya kudurta, amma wannan muminin ga ya bi umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi a ce mai mu'mini. Duk wanda ya saba bai bi umarnin manzon Allah ba, ba ce mai mumini, sunan shi mai fasiki. Yasa wannan lokacin nan an samu dubbai na sahabai gaban manzon Allah su yi mubaya'a, amma 71 days bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka je Sakifa, aka je aka yi ku, aka ajiye Abubakar ya zama shine khalifa. Abin da ya tabbata na sunan shi mai coup d'etat, domin Annabi ya riga ya aje wane ne khalifa. Abin da suka yi nan, jama'a, muna kan mimbari na wilaya, shi yasa a gafarce mu wasu abubuwa da mu faɗi kila ba zai zama palatable ban ji bature, amma abu ne wanda yake ya kamata ku fahimci. Wa'anda sun ka saba da umarnin manzon Allah wannan lokacin na duka, ba ce musu muminai kan ma'ana na biyu, sunan su fasikai. Kamar yadda ka san duk wanda ke shan giya sunan shi mai fasiki, don ya saba da umarnin manzon Allah. Duk mai zina sunan shi mai fasiki. Duk mai cin bush meat sunan shi mai fasiki. Duk mai shan giya sunan shi mai fasiki. To babban fasikanci shine lokacin da Allah ya ayyana Imamu Ali, ya ce wannan shine jagora. Wanda ya saba mai duka sunan shi mai sunan shi fasiki. Ba wani mujamala kan wanga magana. Imamu Ali ya yi haƙuri saboda kar a samu mushkila, ya yi mubaya'a ba, ya yi wurin shi wata 6, amma saboda kar a samu baraka ya yi wannan mubaya'a. To wannan mubaya'a, an yi wannan mubaya'a nan, ana tafiya, ana tafiya. Abubakar da zai bar duniya, shi ya aje halifa fa, sun ce Annabi ya aje halifa ba, shi ya aje Umaru. Umaru kuma zai bar duniya ya aje wa? Ya aje mutane shida. Usmanu ma, in ba don saboda an kewaye shi da kashe shi, da shi ma ya aje mai cikin fitina ka kashe shi, da shi ma ya aje wa? Ya aje halifa. Ya zo ya kai lokacin da Imam Ali ana inkarin wannan abin da aka bashi bayan Annabi ya bar duniya, bayan Abubakar ya bar duniya, bayan Usman ya bar duniya, Umar, duk sun bar duniya. Ya kai wani wuri ya ce musu, ina neman waɗanda suka yi shaida Kamar manzon Allah ya dankara wanga al'umma hannuna. Mutane kamar wurin thousands nan, mutane da ke wannan wurin nan, mutane 40 kadai suka tashi suka saya suka ce mun yadda. Kamar yadda ake ɓoye muku zamanin ga, to sahabai kuma su ma sun ɓoye. Tun zamanin manzon Allah, tun zamanin sahabai suna ɓoye wane ne zai zama mai, wane ne zai zama halifa bayan manzon Allah, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar. Wanga waki'an ga
abu ne wanda yake ya kamata mu fahimta, ya tabbata yana cikin littattafai. Akwai ilimi yanzu, yanzu komai na cikin net. Abinda muka faɗi, in akwai wani abu ne ka shiga ka gyara, in ka zo kai muna gyara, za mu yadda da zaki. Amma abu ne wanda ke tabbas, Imamu Ali, akwai wani sahabi da ake ce mai Anas bin Malik, yana wannan wurin. Da aka ce a tashi a yi shaida, shi ya tashi ba. Ya ce ba zai tashi ba. Imam Ali ya mai mugu addu'a. Ya samu ciwo kuturta, ya mutu ne makaho. Anas bin Malik ya mutu ne makaho. Kuma yana faɗi ya ce addu'an bawan Allah shi ya mai da ni haka. Wanda yana cikin tarihi ya tabbatar. Tarihi ya tabbatar. Saboda shi abin da muke jawo hankulan mu ne mu fahimta shi ne wanga waƙi'an da shi ya bambanta tsakanin mu'mini da fasiki. Mubaya'a ne, duk wanda ya yi mubaya'a wannan lokaci, akwai wannan sahabai suna kan wannan mubaya'a har suka bar duniya, su sunan su mai mu'minai. Wanda suka kauce sunan su mai fasikai. Amma akwai wasu jama'a wanda yake jikokin waɗannan sahabai ne suke musu kariya. Ya sa kowane lokaci za a yi magana, shi ga suna kawo wani tawili, abin da ya sa ba su ba shi ne kaza, abin da ya sa ba su ba. Umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ajiye, ya ce wane shi ne wanda zai zama da ya zama khalifa baya. Duk wanda ya saba zai zama mumini, mumini da muka yi ba mumini na farko ba, ba mumini kishiyar kafiri ba, mumini kishiyar mai fasiki zai zama mumini. Wani lokaci za ka tambaya, me yasa muka damu da batun khilafa? Wannan khilafa ai ya wuce. Batun Imam Ali ai ya bar duniya. Batun Sakifa ya bar duniya. Ku damu da kanmu mana. A'a, har yanzu batun Sakifa nan yana nan. Fiqhun wilaya, fiqhun Imam Ali ya sha bamban da fiqhun nan na mutane ke ba su kan wilaya. Yau mutum ya saki matan shi a wuri ɗaya, ya ce ya sake ta saki uku. Kan fiqhin nan na Sakifa yana kan uku. Ni ka sai ka sake ta uku a take, yana kan nawa? Yana kan uku. Babu shakka. Amma wurin fiqhun wilaya yana kan nawa ne? Yana kan ɗaya. Batun wilaya yana amfani yanzu ko bai amfani? Har yanzu yana da amfani. Muna da mu wurin batun gado, mutum ya mutu ya bar ɗiyansa, ɗiya mace ba ta gado shi kaɗai ta kaɗai, za ta ɗauki rabi, ɗan uwan mamaci ya ɗauki rabi, ɗan uwan su ɗauki masu rabi. Wanda fikihi na mai fikihu Sakifa. Amma fikihun nan na wilaya ita za ta ɗauki duka. To akwai wasu abubuwa daban-daban daban da aka sake cikin musulunci. Saboda shi Imam Ali lokacin da aka kashe, aka soki Umar Khattab, Abdurrahman bin Auf ya zo ya ce ma Imam Ali, ina so yi maka mubaya'a, amma abin da ke buƙata wurinka, ka yi aiki da Qur'ani? Ya ce eh, dole ne. Ka yi aiki da sunnan manzon Allah? Ya ce eh, dole ne. Ka yi aiki da sunnan Abubakar da Umar? Ya ce ban yi. Abin da ya sa Imam Ali bai zama halifa ba kenan. Shi aka ɗauki abin aka kai wurin Usman, aka ce ya yi aiki da sunnan nan na Abubakar da Umar? Ya ce eh. Shi yasa in ka ga mun saba da wasu hukunce-hukunce da ake yi, muna da Nuna suna kan wilaya. Wannan wilaya nan tun lokacin Annabi akwai sahabai. Za a yi magana wai ana zagin sahabi, ba zagin sahabi. Muna bambanta tsakanin sahabi mumini da sahabi wanda yake fasiki. Duka muminai ne, muminai ne kan ma'anar farko, ba kafiri cikin sahabi. Duka sun yi shahada ta la ilaha illallah, sun yaki, sun yi fama, sun yi kaza, sun yi kaza. Tabbas ne. Amma in ya kai wurin batun mu'mini fi muqabil fasik, duk wanda bai yi khilafa ba, duk wanda bai yi mubaya ba, bidun mujamala, sunan shi mai, sunan shi fasiki. Sunan shi fasiki. Qur'ani ya bambanta kafiri da musulmi da kuma kafiri da mumini da kuma mumini da mai, da mumini da mai. Allah ya ce cikin Qur'ani mai girma da maimaita, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan, ya ce kaman kana mana kafiran, shi ce ma kaman kana mai, kaman kana mai fasikan. Shi sa duk wanda ya yi wilaya, muna gaya muku da yau muna tare da ku, in ba mu gaya muku ba kiyama an tambaye. Wajibi ne mu muku magana. In kun yadda fadda, in ba ka yadda ba ma tsakaninka da Ubangiji ka jira da ka mutu, za ka ga wannan mutum sha da wilaya. Lokacin ba a yi su jama'a ya wuce. Lokacin da wani ya kamata ya mu gaskiya. Allah ya tabbatar da mu kan wilaya da Imam. Allah ya tabbatar da mu kan wilaya da Imam. Jami wayanda ba su gane ba, Allah ya sa su gane. Allah ya sa mu kama fikihun nan na Imam wanda ke shi da jagora zuwa ga aljanna. Amma wanda bai kama wilaya ba, ba mu ce mai kafiri. A shi mumini ne kan ma na farko. Mumini ne kamar ya yi ashhadu an la ilaha illallah, ya kuma yi sallah, ya yi zakka, ya yi yaki, ya yi menene. Mumini ne. Amma kan mumini na biyu wanda ke bin umarnin manzon Allah, umarnin Allah, shi wannan bai zama mumini ba. Suka ce muna yin taqiya. Kaga wani wuri mun ce su mumine ne, muna nufi mumine kan ma'ana ne. Na farko mumine